Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Imsan TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗe da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun yaranku, ko kuma sunan da ya kamata ku sa ma yara jarirai a lokacin da a haife su don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsu, da dai sauran shawarwari da muke kawowa. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan gudunmawa muna ba kowa da kowa, ko da kai musulmi ne ko ba musulmi ba, ko kirista ne ko bature ko balarabe ko ma waye, in dai kai mutum ne, insha Allahu za mu baka wannan shawari. Kuma muna ƙara sanarwa, wanda ya saurari wannan bidiyo namu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10, sannan kuma ya mana following, ya sharing, ya kuma subscribing. Sannan kuma muna ƙara sanarwa, duk wanda Allah ya sa suke da dama za su iya hailala 284 da niyyar samun zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da sauran da duniya baki ɗaya, da kuma dukkan halin da ake ciki, kowane irin matsala ne ake ciki, al'ummar musulmi, al'umma Annabi, Allah ya yaye. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya yaye, insha Allahu da niyyar za a yi wannan. Sannan kuma muna ƙara tunar da mutane, muna ƙara tunatar da mutane, duk wanda ya san ya ba mu kuɗinsa, ya ba mu hakkinsa, ya ba mu kuɗinsa don mu mai aiki ko bincike ba a cika mai alƙawari ba, to Allah ya kira ya mana tuni ko ta WhatsApp ko ta kira, saboda muna mantawa da wasu. Kullum dai muna ƙara sanarwa, kuma alhamdulillahi muna iya ƙoƙari ana tunin. To wanda dai ba su san ana tunin ba, wasu na ta dai maganganu, to lallai muna sanarwa da Allah a dinga haƙuri, saboda abu ne na mutane da yawa. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan aurarraki kala-kala, mun yi bayani akan auren gidan ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai da takwas da tara. Kowanne mun yi bidiyon sa, mun yi bidiyon masu buɗi da masu talauci da masu duk matsaloli da dama. To kuma na ɗauko muna kawo sunannaki, kamar mu ce suna wane ya auri mace kaza zai samu ɗaukaka, wane idan ya auri mace kaza ba zai samu ɗaukaka ba, duk irin wannan. To dukka shi ma mun kakkawo shi. Kuma wannan bayanai da muke yi, a duk kamar yadda muke ta bayani, ilimi ne. Yawwa, kamar yadda da a baya kafin lokacin da likitoci su fara faɗan cewa a dinga zuwa ana test na genotype, ana test na jini idan za a yi aure, to da yawa da yawa a wannan lokacin da wannan abu ya fito, wasu suna ta ƙalubalantar abun, suna ta ƙalubalantar abun, ƙarya ne kaza. To sai daga baya sai a fahimci lallai wannan abun ana yin sa fa. Kuma duk wannan abu da kuka suna yi ilimi ne, ilimi ne. Kuma duk a wannan ilimin su fitar da shi na hisabi, astrology. Saboda haka shi abun a nan ba yake, lissafi ne. Daga an goce ma lissafi sai kaga ba a samu inda ake buƙata ba. To a gurguje dai yau za mu yi bayani akan auren mai suna Mubarak da Zainab, da kuma mai suna Sunday da Joy, da mai suna Yahuza da Zulai, da kuma mai suna Bashir da Ummul Khairi, da kuma mai suna Aliyu da Zainab, da kuma mai suna Muhammad da Shamsiya, ko Aliyu da Shamsiya, ko kuma Aminu da Shamsiya, ko kuma Jamilu da Shamsiya, irin su dai, ko kuma Muhammad da ko kuma Ahmad da mai suna Fadima, ko Ahmad da mai suna Fadima, ko kuma Musa da mai suna Habibatu. To dukkan wa'innan aurarraki da muka kawo a musharaka shine muke kiransa da auren gidan shida. To shi wannan aure dai a yanda yake, Gaskiya aure ne wanda yake akwai muguwar soyayya a ciki, ana samun soyayya mai tsanani, kuma da yawan malamai suna ce mai ga daɗi ga wahala. Wasu sun ce ba wai zunzurutun talauci ake yi a cikinsa ba, musamman a farkon aure. A'a, matsalan da ke ciki ne yake sa ko da ma mutum na samu dole sai ya talauce. Saboda mutum ne yau ya samu ₦100,000, sai a ce rashin lafiya, sai a ce wani ibtila'i na gobara ya same shi, ko asara, ko ya sai wani kaddara ya lalace, ko a yaudare shi a damfare shi, ko a mai sata. Sai ka ga gashi ya samu amma ya lalace, ko kuma ka je sai mutum yana murna ya samo kuɗi ya zo gida ya samu kuɗi a wannan shekaran ko wannan watan, sai ka ga gidan da ana ta fama da rashin lafiya. Daman shi auren auren jinya ne, ba a rabo da jinya a wannan aure. Kusan da dama jinya da lalurori su suke cinye wannan aure. Wani a jinya ya fi ƙarfi, wani kuma a lalurori. Shi kuma lalurori ba sai na rashin lafiya ba, matsaloli da dama sukan taso wanda za ka ga suna iya cinye wa mutum dukiya ko hau dai kala-kala. To shi wannan aure haka yake, akwai hau a ciki. Eh, wani ka ga yana aiki a kore shi a wajen aiki, ga su nan dai da dama. Kuma da yawa auren su iyayen yarinya ba sa ganin kiman miji, ko kuma ka ga iyayen miji ba sa ganin kiman yarinya. Shi ana samun wannan rashin kima a ciki. Akwai matsaloli a ciki wanda ƙarshe in ba an yi da gaske ba ana iya rabuwa. Sannan kuma auren mafi tari, kamar yadda malamai suka ya wasu sun ce da a farkonsa ana yin kuɗi. Sannan kuma aure ne wanda idan ba an maida hankali ba saboda soyayyan da ke ciki, wasu ma sukan iya aikata zina haka kafin aure. Saboda muna ce mai, malamai suna ce mai gidan shaiɗan. Sannan kuma wannan aure bayan haka malamai sun ce shi dai wannan auren gidan shida shi ma akan samu musamman a farko kamar yadda muka yi bayani, amma kuma daga baya sai mutum ya talauce, Allah shi kyauta. Ga yawan matsaloli kala-kala na rayuwa, ga yawan rashin lafiya, ko kuma a yi ta yawan samun matsala ta wajen iyayenta ko na mijinta, ko kuma damuwa daban-daban na ɓacin rai. Shi dai ba za wai ka zauna ƙalau ba, wai ka ce kana cikin natsuwa. Dole sai an dinga fuskantar fitintunu. Sai dai a auren shidan ma sun kasu kaso uku. Akwai auren shidan da matsalan da za mu kawo yanzu ana yin sa'a baya kai haka. Akwai kuma auren shidan da matsalan da za mu kawo yanzu kwata-kwata ma ba mu faɗi kaso 1 cikin 10 ba, za ga ya fi haka muni. Akwai kuma wanda zai zo daidai da wannan. Auren kala uku ne. Sai dai mutum in Allah ya sa ya shiga wannan aure to ya dage da addu'a, Allah ya ba shi kuɗi ya ƙara aure. Kawai shi ne mafita. Saboda ba shi da wani mafita. Shi ne sai ka ji mutum ya je can an ce ai jifansa aka yi, mutum ya je can a ce mai aljannu ne, a rasa magani, a yi ta cin kuɗinsa, a yi ta cin kuɗi. Kuma duk abin da ya je masu ba da taimako su faɗa gaskiya su faɗa. Saboda menene? Jifa na saurin kama mutum a wannan aure ko kuma matsalan aljanu. To kaga babu yanda za a ce abin da su faɗa ba haka ba ne, saboda ai shi na hisanci shaiɗanu sun fi tasiri a nan, da kuma mugaye sun fi saurin galaba akan mutum. To wasu malaman suka ce auren shida haƙiƙa wato akwai cakwaki, akwai wato cakwakiya, akwai soyayya tsakanin ma'aurata sosai, wata cukurɓaɓɓiyar soyayya. Wato tun daga fara soyayyan, tun kafin a yi auren. Eh, amma kuma wasu da dama a cikinsu ba ka isa ka ce ga wanda ya fi son wani ba saboda soyayya. Wato idan kana ganin soyayyan auren shida, wato ka rantse wani ba zai iya rabuwa da wani ba. Domin lokacin da ake soyayyan ana nuna soyayyan ce matuƙa, amma fa aure ne wanda babu yawa a wannan aure, da yawansu za ka samu ba wanda yake ganin kiman wani a ciki. Sai dai a zahiri za ka ganin kamar akwai ganin kima, amma a tsakaninsu su sun san me ke tafiya. A mafi yawanci za ka samu babu ganin kima tsakanin ma'aurata. Wasu kuma wani kuma akan samu ma matsala ka ga cewa daga mijin ya faɗa za ta mayar masa, ba ta jin tsoronsa, bai isa ya kafa doka ta bi ba. Wata ma da zai kai hannu ya duke ta sai ta rama. Domin kowa idonsa a buɗe yake. Auren gidan shida aure ne wanda ke haɗuwa da masifu kala-kala. Misali, wato in kana da dukiya sai ka dinga ganin asara kala-kala a cikin wannan dukiya. Kamar fashi da makami, gobara, jifa na aljanu, rashin lafiya wanda za a kasa gane mafitanta ita wannan rashin lafiyan, a kasa gane mafitan abun. To duk a cikin wannan aure, auren shida ne. Kuma kamar yadda ake gaya, akwai malaman da suke cewa ai ko da auren shida ne, idan maɗalubi ne, nari da hawa'i ko kuma ma'i da turabi, ba wani matsala a wannan. Gaskiya ku daina ɗora mutane akan wannan, saboda musharaka ta fi komai tasiri. Ba a ce maɗalubanci na da tasiri ba, bai da tasiri ba, amma ya fi a zaman lafiya. Amma mafi tari fa idan aka rasa musharaka, yanda kuka misalin namban waya da muke badawa, haka musharaka take kawai. In ka ba da daidai ka a samu daidai, in baka ba da daidai ba a wrong number ko reach of the moment ko kuma a ce try again later ko switch off, dukka dai ka ga dai dukka dai babu biyan buƙata sai damuwa. Sannan kuma wato shi wannan in dai ba wai an samu mutum ya ƙaro aure ba ne ko kuma Allah ya hukunta cewa an samu rabuwa ne, to ba fa mafita. Amma rabuwan shine ba ma so, kamar yadda wasu malamai suke faɗa a rabu. To wannan gaskiya a daina ɗora mutane akan cewa a raba, a dinga ƙarin aure ne ya fi, tunda har Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko a aura da yawa, to sai ka ƙaro. Kuma shi ƙarin aure mabuɗin ilimi ne, tunda akwai hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, a Sahihu Muslim, a Sahihu Muslim babu a cikin babun nikah, akwai sahabin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce talauci ya dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ya je ya ƙarin aure. To kun ga tun a wannan lokacin wannan zai nuna maka cewa lallai ƙarin aure akwai mabuɗi ne na ilimi, ai mabuɗi ne na arziki. Ƙarin aure mabuɗi ne na arziki. Saboda haka a dinga ba mutane shawari ne su yi ƙari. Kuma in Allah ya yarda akwai hadisan za mu zo da su, za mu fito da su. Kuma wannan duk ilimin nan da kuke muke kawowa dukkansu Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk za mu zo muku da ayoyin a ƙarshen wannan bidiyo namu insha Allah. Sannan kuma to wannan dai shine bayanin, wato shine dai kaɗan daga cikin bayanin auren shida. Wannan a cikin kaso 10 na auren shida, matsala auren shida, ba mu kawo kaso ɗaya ba, saboda kowa da kalan nasa. Kowa da kalan nasa. Wani masifansa za ka ga tafi na wani, sai dai mai addu'a za ka ga ya fi wanda bai mai da hankali akan addu'a samun sauƙi. Saboda addu'a tana maganin komai, amma fa a dai nemi auren da ya dace, shi ya fi alkhairi. Saboda haka shi kansa nahisanci yakan hana ka miƙewa ma kai addu'a. In ma tashin daren ne, saboda menene? A nahisanci ne aljanu ke tasirin taɓa mutum ko jifa. To an jefe ka baka jin ƙarfi ko an jefa maka rashin lafiya, ta yaya za ka tashi kai addu'a? Sai ka ga ka aurar da ‘ya ta zo gidanka tana neman na abinci, ko kuma kun aurar ba ku huta ba. Duk da dama ana fuskantar wannan matsala. Kuma duk wanda yake da wannan auren in muna faɗa shi ya sani. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kun ga wannan ayan ta kawo abubuwa da dama, ta kawo hujjoji da dama na mahimmancin hadisi, ta kawo mahimmanci da dama na mahimmancin hisabi, ta kawo bayanai da dama. Shi wannan al-hisab ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, al-hisab ɗin nan da kuka gani, to duk wani lissafi da kaga muna hisabi duk kai ai shine hisab, shine lissafin. Ko me da ka gani yanzu a rayuwar nan zaka samu duk wannan harka da ake yi, wannan technology da ake da ƙere-ƙeren nan irin su kwamfuta, waya da sauransu, ai idan ka lura duk namba ne. In dai aka cire lissafin namba a ciki ba abin da za a samu. So saboda haka wannan aure da kuke cewa a haɗa sunan wane da sunan wane ai lissafi ne. Saboda haka idan muka kauce ma lissafi sai ka ga an samu ɓatan lissafi. Shi yasa za ka ga tun yara na ƙananu za ka ga abin da ake fara koya musu a pre-nursery 1 2 3. Saboda menene? Wannan bature yana koya musu ilimin rayuwa ne, su ba sani ba. Sai ka ga ana ai maths da wahala. Shi ai ba ya baka ba ne don ka caja ƙwaƙwalwanka, a'a, shi ya maka ne don ka san lissafin rayuwa. In ma sana'a za ka yi, a wannan maths ɗin ne za a fidda maka yadda za ka yi ka san course ɗinka da sana'anka. Lallai shi kansa ka san matan da ta dace yana da muhimmanci. Kun ga dai irin illolin da ake fuskanta a wajen rashin bin shawari. Kuma ko da likitoci ko shawaran da likitoci ke kawowa ne, duk wanda ya ƙi bi sai ka ga an je in ba sa'a ba an aure an haifi masu sikila da makamancin haka. Dukka kuma wannan abu da suke duk da kwamfuta ake fidda komai. To kwamfuta a ina, meye usulin yanda kwamfutan take? Ai a lissafi ake yin ta. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa min ayati an khalaqa lakum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala wato ya halicce muku mataye litaskunu ilaiha, wato don ku samu wato jin daɗin rayuwa da matan. Waja'ala bainakum, ya sanya tsakaninku mawaddatan soyayya wa rahama da kuma tausayawa. To ta yaya za a samu tausayawa a auratayya? Yanzu zamanin nan komai ya zama sai da kuɗi. Duk son ka tausaya da ka kyautata, in babu kuɗi ƙarshe ɓata maka rai za a yi, sai ka ga ka dawo gida ana maka magana kana zagi. Ɗan abu kaɗan za ka kama faɗa. Sai ka ga in an samu ƙila matan taka ba a samu ɗan haɗuwan ɗabi'a ba na burji. Ƙila dama auren naku mai ƙila ma auren tara ne ko shida, musamman tara da ɗaya, ƙila ma irin wannan auren ne. Kana zagin ta za ta rama, sai ka ga an kama doke-doke. To ka ga ina za a samu tausayawa a nan? Ka ga rashin adalci zai shigo, rigingimu. In aka ce babu zaman lafiya, babu ganin mutuncin juna, kun ga babu wannan soyayya, babu wannan tausayawa. To shi kuma Allah ya mana mata ne saboda a samu wannan. To tunda Allah ya fitar da wannan ilimi kuma ya ce wannan ilimi na hisabi, ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil, ya ce ba mu halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi mabambanta, liqaumin ya'lamun, da mutane sani. To kun ga wannan ya zama wajibi ne fa, wajibi ne tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kuma wallahi in ba mu miƙe mun mai da hankali mun nema ba mun sani, za mu ta shiga nadama ne. Kuma to kuma shi yasa Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa a cikin wato Sahihul Muslim da Sahihul Bukhari, kuma wato Baihaqi shi ma ya rawaito, yake cewa tanakahu wa takasaru fa inni mubahim bikumul umamul yawmil qiyamah. Yace ku yi aure ku yawaita, cewa ni zan yi alfahari da ku ranar alƙiyama. To da yawa akwai wanda zaka ga yayi aure, wani zaka ga matansa ta farko auren ɗaya, ta biyu auren uku, ta auren tara, auren huɗu, sai ka ga dukkan auren ba masu wannan ba ne. Gashi an tara ‘ya'ya, ga talauci, ga wannan da dama. So sai ka ga mutum yana cewa ai da na sani ma ban yi aure ba, ko kuma wane kar kai aure. Akwai masu hana ma wasu, wane kar kai aure da wuri sai kai kaza.
To duk wannan, ai mu da muka yi auren gashi nan muna cikin kaza, to duk wannan ba hujja ba ne. Ko da za ka tara matan, so tunda abun nan kowanne ya zo a ilimance, ya zo a hadisi, ya zo a Alƙur'ani da yanda za mu yi, to shi kansa wajen tara matan mu san irin wacce ya kamata mu aura. Saboda shi aure mabuɗi ne na ilimi, aure mabuɗi ne na arziki da buɗi da wadata. Kuma idan an samu mai kyau, idan kuma ba a samu mai kyau ba, to yanzun nan sai ka ga mutum ya fara tsufan dole. To saboda haka yana da kyau mu tsaya mu natsu, in dai mun samu irin, in za ka ma tara mata huɗun, in dai da alkhairi, wallahi sai dai ka ga kawai an rasa gane kanka wajen ɗaukaka. Ga su nan masu matayen da yawa akwai su, za ka ga sun tara matan da yawa, amma kwata-kwata duk wannan koken da ake ba sa ji. Wani kuma ka ga matansa ɗaya ne, da ƙyar sai ya da ƙyar zai ci da ita, wani ma sai dai a dinga ci mai da matan, kuma mace ɗaya. To saboda haka wannan zai nuna maka cewa ba wai tara mata wai shi ne yake kawo talauci ba, ba kuma rashin tara mata shi ne ke kawo buɗi ba, a'a, rashin sanin wanda ya kamata ne. In dai an shiga cikin lissafi daidai, to za a samu inda ake so. In ba a samu lissafi daidai ba, sai ka ga an samu ɓatan lissafi, an shiga cikin wani yanayi. To saboda haka da haka muke sanar da masu buƙatar fassaran tafin hannunsu, za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana zanen hannun, insha Allahu za mu fassara musu bayani, mu gaya musu me ke tafiya. Masu buƙatar fassarar mafarki su ma ƙofa a buɗe take insha Allah. Sannan masu buƙatar zobe na ɗaukaka da buɗi da kariya, wannan zobe yana da ban al'ajabi. In Allah ya yarda, in dai ka sa shi za ka samu ɗaukaka da wadata, sai dai ka ji jama'a suna kukan na abinci, amma insha Allah abun da za ka ci ka sha ka yi sutura ka taimaki wasu ba za ka rasa shi ba. In kai ma tattali ne ma za ka tara. Sannan akwai mai aiki biyu, uku, kariya da farin jini da kwarjini, shi ma yana da alkhairai. Akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, shi wannan zobe ne na musamman. Akwai mai dutsensa, shi ma ya tara aiki 100 ba ɗaya ne. Mai mulki zai samu nasibin mulki, malami zai samu nasibi, ɗan siyasa zai samu nasibi, ɗan kasuwa zai samu nasibi. Duk abin da ka sa a gaba, musamman akwai mai kadimi da ismullah azam mai ruhani, shi irinsa ne ma sai ka ga mutum, ka ga an turo maka wani babban mutum ku sabga ko wani babban hanya, ka rasa ta ina hanyar ta zo. To su dama yawanci kadimai sukan shiga zuciyoyin jama'a, ka je wajen wani ku yi mu'amala, ka je wajen wani ku, ko kuma wani ya kamata ku ɗora. Irin wannan sai ka ga wani matakin an sa ka wanda wai ka rasa wai ya aka yi. To da dai irin wannan kuma dukka taimakon mu kamar da muka gaya, ko da kuɗinka bai kai ba, idan ka aje mana wani abu insha Allah za mu iya baka taimako. Muna lissafi kana biyan ciko a hankali, tunda muna da garanti, Allah yana dafawa yana shiga lamarin. Wannan kuma na kafi ne na gida. Duk wanda yake neman kafi a gida, matsalar sharrin ɓarayi ko masu sihiri da sauran miyagu dai, insha Allah ana iya sawa ko gari ko gida, kuma yana kawo buɗi da alkhairi da arziki a gida. Wannan kuma turare ne na mallaka, masu buƙatar mallakan miji ko saurayi ko bazawari, ko kuma ubangida a kasuwa ko kuma yaron gida ko kuma zaman lafiyan aure da ɗaukaka da kuma karya sihiri, yana dai abubuwa da yawa. Wannan na sabulunsa ne, ana iya a yi wanka da wannan kuma a shafa turaren insha Allahu, kuma yana ma gyara fata wannan turaren. Wannan kuma maganin sanyi ne, yana maganin sanyi da duk wani lalurori da ke jikin ɗan adam, insha Allahu yana maganin sa. Lalurori yake sosai, yana ayyuka, sabulu ne, sabulu ne na lalurori. Insha Allahu masu fama da lalurori za a iya bibiya da yardan Allah. Akwai kuma na sha ma, duka suna nan, suna nan da yawa insha Allah. Sannan kuma masu fama da jinya wanda aka kasa gane kanta, insha Allahu muna iya scanning da tauraro, za mu iya gaya maka asibiti za a je a yi magani ko na gargajiya ne. Yawwa, in asibiti ne za mu faɗa maka, in ma na gargajiya ne duka za mu faɗa muku insha Allah. Sannan kuma masu fama da cuta mai karya garkuwan jiki, wato HIV, insha Allahu shi ma akwai magunguna. Da masu fama da paralyze, in dai ba a yi allura ba, shi ma insha Allahu, da dai sauran jinyuka muna ba da taimako.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kama da ikon Allah. Mubarak Sani.